Cewa ba za mu yi haraka ba da su ba shi bai ke nuna za mu wulakanta su. Kamar la fois passée da doyen Muhammad Ataka ake cewa, to faffa kai ka ce mun kaza kaza muna yin haraka da su ta ga wata hanya. Ba wai na ce mu yanke alaka ta diplomasi ba da su, a'a, ba akwai ambassador su ba tana nan Niger, kuma akwai tamu a nan, babu damuwa. Alaƙar diplomasi ai ba dole ba sai an zo an yi haraka na militaire ko an yi haraka na sécuritaire ko an yi haraka na santé. A'a, duk abin da ya shafi wannan domaine kin nace mu kiyaye da su, domaine sécuritaire, domaine na wani bashi da za su bamu da wani mu kiyaye. Amma in sun zo sun ce za su zo ne ga contrat mu ba su, su zo mu yi aiki da su, mu ne za mu ba su contrat, su zo su mun autoroute Mayu, ko su zo su mu abu na infrastructure in sun iya, ko su zo su buɗe usine, babu damuwa. American su zo su buɗe usine mana. In suka ce suna son wani abu na or kin mu, ko sun ce suna son wani ɓangare ma, in ma uranium kin suka ce kuɗi ne za su zuba su saya, sai mu saida musu, babu wani tashi hankali a ciki. Duk wanda ya zo ce ke son ya sayi abun mu, za mu saida mai, amma mu tsaya ne mu koma ƙalƙashin shi ne, ko mu zo mu yarda mun san fannin wannan iya cutar da mu, mu yi alaka da su. Shine magana da nake. Amma ai duka ƙasashen ai suna da alaka da Amurka dama. Eh mana, on n'a jamais rompu la diplomatie avec les Américains, ils sont toujours là. To, mais c'est-à-dire coopérer avec eux sur le domaine sanitaire, sur le domaine militaire, sécuritaire, c'est très dangereux. Saboda mu mun san sharrin su waɗannan domaine kin nasu. Tunda kun ga Larabawa shekara nawa suka yi? Plus de 50 ans suka yi, est sun ba su kariya Saudi Arabia? Yanzu ba gashi an yi bombardement Saudi Arabia a gaban Amurka, mi ta yi? Ina ruwansu? Wai a yanzu wannan dan kwayal, wannan soûlard kin wannan Lindsey Graham, wai iya kiran Laraba su taso su kama musu. Wai Laraba yake kira Lindsey Graham su zo su kama musu yaƙi na Iran. Larabawa yake kiri. Wannan dan kwayal senator kin wannan gashi da suna South Carolina, Lindsey Graham. Yan gashi da suna yan coward, wani yan grand lâche shi ma. Da daman duk abakan Trump ai daman ba mutanen kirki ba ne. Yo, Trump ka taba gani duk wanda zai abutuka da Trump ka san ba mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki iya tare da mutanen kirki ne. To duka alentour kin Donald Trump duk mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne. Duk wanda ka gani in dai mutumin kirki ne, to il sera entouré par des gens honnêtes. To in kuma mutum wanda ba mutumin kirki ba ne, wanda za su kewaye shi wanda ba su da kirki ne, ko kuma a yi rashin dace ga mutumin kirki amma kuma entourage kin shi ba mutanen kirki ba. To amma shi Donald Trump duk circle kin shi dukansu 'yan duniya ne irin shi. Kuma duka c'est des coward. Su Lindsey Graham ne, su Ted Cruz ne, wanda Ted Cruz da shi da Marco Rubio ba irin zagin da Donald Trump bai musu ba. Donald Trump ta uban Ted Cruz ma shi kashe wannan John F. Kennedy a débat présidentiel 2016 suna yi. Ya ce Little Marco, ba zagin da bai ma ba Marco Rubio. Ya ce Ted Cruz ba amma a shi ba a nan Amurka zai zama president kin Amurka. Ba irin walakancin Donald Trump bai musu ba. Sai dai Cuban waɗanda suna zaƙiya suna so su nuna su waɗansu nasaru ne, sai ɗan karen zaƙiya. Wannan Marco Rubio kin sai dai Spanish Cuban ne. Amma yanzu ga Cuba nan, Donald Trump iya can Cuba, iya so ya envahir kin wannan Cuba yanda ya ma Venezuela. To iya wani abu a Cuba, amma Iran ina, ai ya san Iran ba dama ai iya ta hésiter. Me dole ne zai tafi, babu yanda Epstein file iya nan. Dole zai tafi. Wannan yaƙin Epstein ne tafi. To Allah ya kare mu, Allah ya kare ƙasashen mu, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mu agajin shi. Amma wannan mutane, Amurka da wannan les Européens là ba mutanen kirki ba ne. Wannan gazoduc kaɗai da za mu yi, ça va nous donner un poids diplomatique. Saboda gazoduc daga ya fara Union Européenne ba yanda za su, dole za su yi aiki da mu. Kuma dole za mu yi imposer kin loi kin mu, abin da muke so shi za a yi. Saboda mu muke da gazoduc, ko da a Algeria can suke za a fara wannan kishi, amma in Niger ta rihe vanne to shikenan. Shi yasa c'est un méga projet wanda in dai projet nan ya fara yi, to wallahi za mu samu sauƙi, ko European sai sun shafa mu lafiya. Saboda yanzu ba su da gas. Yanzu wannan yaƙin na Iran da abin ne da Amurka da Isra'ila ba yaki ba ne wanda zai kare a yau. Wallahi wannan yaki na ce muku sai ya kai mu kusan ƙarshen abin ne wa zai kai yaki har na ƙarshen duniya ma almalhama. To yanzu wannan siècle kin Afirka ne, kuma siècle ne sombre na Afirka, kuma siècle ne wanda ƙasashen Afirka akwai wanda za su yi connaître kin apogée kamar irin ƙasashen mu, amma sombre ne ga irin wanda suka yi abriter kin les bases militaires kamar su Nigeria, su Benin, su Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire zuwa gaba su ne terrorist da za su ta bugo. Mali da Burkina da Niger, insha Allah sai sun yi éradiquer kin terrorist, daga baya su koma wa'ancan wa'anda suke da base militaire kin. Tunda yanzu Algeria, wannan accord mu da Algeria, Algeria ba za ta yarda ba ita terrorist su zo su yi gangare nan Niger. Wannan gazoduc kin ku bari ya fara wannan. Algeria suna da makamai, kuma su ma suna da technology, suna da ƙarfi.
En Afrique suna da sojoji su ma wanda aguerris ne. A su ne deuxième in ka hudda Egypt a Afirka gaba ɗaya, Algeria. To wannan akwai coopération tsakanin Niger da Algeria da za a riƙa patrouiller wannan pipeline kin namu. Kuma wannan makamai da sauransu ma duka a gurin Russie suke saya. Kenan mu ma in mun so gurin Rasha, kenan duka za mu riƙa échange kin abubuwa tsakaninmu da su Algeria. Zuwa gaba Mali kin za ta shigo, Burkina daman da Algeria akwai wannan, suna da abubuwa da yawa da suke tare bisa kan harkar centrale nucléaire da sauransu. Mali ma shirya za su yi bientôt avec l'Algérie parce que on n'a pas d'autre choix. Wannan Sahel kin, Algeria ita kanta ta san in Sahel ta samu matsala, Algeria ita kaɗai ce za ta kasance la première perdante, wannan la première perdante. Ita za ta fara perdre, ita za ta fara nadama. Algeria ba za ta taɓa bayar ta ga an yi déstabiliser kin AES. An kai déstabiliser kin AES, ita ma an yi déstabiliser ta. Ça va de son intérêt. Su Algerian sun san wannan. Ina magana da Algerian na ga muku, sun san wannan. Da su da Mali shirya za su. Shirya za su yi, on n'a pas d'autre choix. To Allah ya kama mu, Allah ya taimake mu. Wannan amma wani Union Européenne, wani waye, vraiment ni dai ba su kwanta mini ba. Amurka kuma ba wanda ya kai mu sanin su, mun san su. Harkar santé, harkar militaire, sécuritaire da waye, a'a, mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Amma harka na a zo dan sun ce suna son wani or, sun ce suna son wani ko pétrole suke so su saya ko kaza suke so, babu damuwa. Amma a yarda a ba su wani mafaka ko wani base militaire ko in su abubuwa, compagnie kinsu, ba wai su ba a ce wani mi a compagnie kinsu, a ce wani compagnie américaine ce tana son wani or, tana son uranium, tana son ta zo. Amma harka ta diplomatie kawai da mu da su shine zuwa Amurka ko 'yan Niger su ko su su zo ko kaza, shikenan. Wanda suke 'yan ƙasar su ne suke Niger saboda su suke nan, amma ba dan mu zo mu riƙa wayannan irin abubuwa ba da su sur le plan sanitaire, sur le plan militaire, sécuritaire. A'a, ils sont très dangereux. Mais amma diplomatie, on n'a jamais rompu la diplomatie avec les Américains. Kuma ba mu taɓa ba gwada musu wani hostilité. Kenan za mu zauna lafiya da su, ba wani tashi hankali. Américain in dai dan kuna da wani wannan, ba ku kuka shiga ba ku fara kai musu wani abubuwa hakan, kamar surtout Africain da ba su saba ba hawan wani Africain. Saboda me yasa ba su son yawan kwaɗa Africain? Saboda nan ma suna da baƙaƙe diya noir américain. Voilà, ba ɗaya ba yake da Larabawa da sun yi ganin tubiskinta ga Laraba. Mai baƙaƙe duk da anan suna marginalize kin baƙaƙe, me sun sani Afirka in suka fara abubuwan a nan ma suna iya kawo guerre civile da sauransu. Voilà. To Allah sa mu dace.
Ya Union Européenne da kaji Union Européenne ba Faransa ba ce, Faransa. Faransa ce ita ke cali cali. A ai fafa yanzu ba wani hudda da za a yi da Amerika. Da ta zo Agadez ta ɗauki 'yan rayon da san kilometer ta yi grillage, ta sa wuta, 'yan dabba 'yan mutum ya taɓa ya bushe daga nan wurin, ba ruwanta tun da ba American ba ne. An ka zo aka tada su, ka san abin da suka malmala cikin ƙalƙashin nan, wasan abin da suka yi tun da inda suke ba mai zuwa, kamar nan ne escadrille, ka yi bako gidanka ba ka shiga gida, ba ka shiga ɗakin shi. Wallahi ba mai gyara mini horon shi ko wani horon shi ko wani Amerika ba mai gyara mini. Ni ba abin da nake so su ba mu taimako, wallahi ba ni kamna. Na nantse da Allah in abi shawara ta, ba abin da nake so su ba mu taimako, saboda ba abin da su yi tsakani da Allah. Babu shi. Wallahi babu shi. Mutane su tashi da kwana. Wallahi masu biyar ta hiyar ga da muna huci. Da muna huci. Wallahi a bayyana su ga hili. Na rantse da Allah lokaci yayi mai tahiya ya taho, wanda bai tahiya a hiddo shi official ma dan adawa ne kuma a yaƙe shi. Kana nan cikin ƙasa da ku ake rubuce-rubuce, ana aika musu taku bakwai, ana aika musu wane ne, ana aika musu indo, ana aika musu ai, su kuma can suna turawa. Wallahi sai an tashi tsaye. Na rantse da Allah a yi ba sani ba sabo ba mutunci. Saboda ƙasan muka saka ba. Tunda mun samu magabata masu son ƙasa, mun samu masu tausan al'umma. To mi za mu bari ko mu ko wani ɓata mana lokaci? Ga jami'an tsaro FDS sun ba da goyon bayan su 120 bisa 120. Ba gudu ba ja da baya. To abin da ya rage mu tada 'yan ƙasa daga kwana. A mulmuza a tashi. A tashi. Ba zama ga makiyayan guguwa, Alhaji Papa. Wanga 'yan daba ne kawai, 'yan tasha ne, ba wani abu da suke.
Union Européenne horon shi. A zo a yi wannan sanarwa sun aza kuɗa wuƙa na ka daga gaban doki. Ai kunnan jaki sun bar ba kura tsoro. Da ca take ƙaho ne, ashe sai yanzu ta gane nama ne. Assalamu alaikum ahlar Riyadus Salihin. Barkan mu da warhaka. Wallahi ni Alhaji Fafa abin ma ya sani ina taya ni kaɗai ina magana, billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da Allah. Saboda abin ke da ban takaici, wai wata Union Européenne wai. Kikiri wata Allah da Annabi ka gani. Ni ji kai yanzu ko kamar dan Allah yanzu duniya ga akwai wanda zai zo mana magana wata demokarasi, ko Horanshi ko Alamai ko Ingila ko wane ne ko America ko akwai mai zuwa mana zancen demokarasi. Mu za kama demokarasi. Yo demokarasin da kanta menene fassarar demokarasi? Aka ce le gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Kawai 'yan daba, kawai cale-cale wanga na horon shi yana baku wahala. Cale-cale wanda amma ƙasar shi ma bai ma san shi ne ke iko ba. Yau da shi da hashi har Trump, kowa ba zaune ne yake ba. Kowa bai ma san shi ke iko ba. Ana tiyatar, ana wasan kara, har ku zo munan ku kawo mana wasan kara, mun riga mun ci gaba, mun tafi mun yi nisa. No. No, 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 ku ƙyale su. Ai Alhaji Papa, guerre médiatique yanzu a yinta. Abinda muke fata cikin shawarorinku, kamfanin sadarwa na ƙasa a gyara mishi zama. In irin wanga abu ya samu, tsamo mutane ake wanda suka san abin da suke haɗi. A zo a ba su hili awa guda su hoshe kwai. Ba wai a ce sai ba an da ba, sai a zo a kwaso mutum uku huɗu, a zo a zuba kowa da ɗan minti 5 5 a yi a wace. No. A ɗauko ɗan daba daba wanda zai zuwa ya yi caccaka, ya hosa kwai, ya buga, ya soka, ya yanka. Haka nan ne. Sai mana sai fa an da ba télé sai a zo a kwaso mutum huɗu, mutum biyar, a zo wangana faɗi non, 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 c'est-à-dire non, non, a'a. Wannan shi ne ya rage mana, shi ne ya rage mana a matière de communication. A bar a zanki ba wanda ya kamata yayi yayi. Ga masu gaya ma Union Européenne magana en français, ga masu kuma zuwa cikin talabijin na ƙasa su jawo hankalin 'yan ƙasa a tashi da kwana, kowa ya ɗauko tsime ne da ya saba sha ya sha, kowa ya tashi da kwana, mobilisation générale. Wannan ne aiki, aiki biyu ne, aiki biyu ne ya kamata a yi insha Allah, kuma za a yin shi, za a yin shi. Yanzu an cikin shekara ga uku da aka yi, ina ga hana rantsuwa mu sau guda mutumin mai taɓa zuwa wannan garan da ya bakin nan sau guda. Ko shi bisa harkar siminti ne ma, bisa harkar siminti ne. Ka gani? Tsari ake yi a tsamo wanda suka san ƙabali da ba'adi, wanda suka san menene za a gaya ma nasara ya ji nauyi, a tuna musu a yaƙin ma da aka yi can wance ne, kakanninmu suka amso horon shi. Da zan tana can tana wancan abin da ba a son a faɗi. Assalamu alaikum, halar Riyadus Salihin. Alhaji Papa, yanzu abin da ke son ƙara maka cikin hirarka. Yanzu yau wa'anda za su zuba, duk da 'yar talaba ta lahiya, wa'anda za su zuba mega a yi ta wallafa wanga abin na Union Européenne ko ga déclaration kin. Yanzu ai suna nan, wanda suke jin daɗin suna nan, ai ta kiran juna, ai ta vocal. Kun ji ai sun ce za a zo a maida wata lawa. Wallahi yanzu suna nan, sallah ce gare su ai, babba sallah ce gare su. Su ji an ce ai Union Européenne. Ka san Ilkurwa? Ka san dama sakare sai sakare. Su suna alfahari da maganar nasaru. Sun horon shi ta yi magana kamar an yi musu daga, kamar an musu wahayi.
A ce ta ce ai Union European sun ce za a kaza, ai za a mai da tsohon shugaban ƙasa. Sallah ce gare su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahlar Riyadus Salihin, da fatan kowa ya wuni lahiya kuma da fatan kun sha ruwa lahiya. To Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan goma na ƙarshe, Allah sa mun dace da ibadu. To wannan yanzu na ke gani an yi ta turo mini wannan abin, kuma na gani ma ɗazun nan For You Media sun yi wani, ina gani wani program saman wai ko libération kin Bazoum ko wane ne, wai Union European take cewa ko a saki Bazoum ko a yi waye. To wannan Faransa yanzu ta rasa yadda za ta yi ne, ta rasa yadda za ta yi. La France est désespérée. La France est désespérée. Sun yi ta a duk hanyar da za su yi hari, ba su samu ba suka ci nasara. Ɗan ta'adda muna nan muna murƙushe su. Guerre économique muna nan yanzu muna atteindre kin autosuffisance alimentaire. An yi nema a ka problème a cakuɗa 'yan Niger da a ka matsala ta wani harka na kabilanci da wani mi, ils n'ont pas réussi. To yanzu ina ne ta ga ko ina ne nema ne horon shi sai ta kawo mu tashi hankali a cikin ƙasa. To amma horon shi ba ta cin nasara. France wannan c'est du passé. Wannan 'yan Niger kuma kwantas da hankalinku, bi izinin Allah ta'ala horon shi ta ƙare mata ne, ta ƙare mata, ba a Niger ba, a Afirka ma yanzu, kusan Afirka ƙasashen ma yanzu da take zuwa su ma nan gaba ne za su kore ta. Duniya nan ta sake, c'est fini. Wannan yaƙin na Iran kadai ya kamata mutane su gane. Yanzu irin wani ƙasashen Turai yanzu wallahi inverse ne zai koma inverse. Kun san Afirka, wannan siècle kin Afirka ne, wannan siècle kin dai c'est le siècle de l'Afrique, parce que 'ya'yan Afirka yanzu idan su ya waye, ba irin na da ba ne, ba irin na da ba ne. Faranshi ina ruwanta da Bazoum? Ai Faranshi, ai Bazoum ai dernier souci ƙinta ne, ai Bazoum ai c'est le dernier de ses soucis. Ah, mais duk wai hanyar da za ta yi ne ta gani ta ka hargitsi a cikin ƙasa, ba za ta iya kawo Faranshi ba. Ba yanda za a yi Faranshi a yanzu ta yi wani tasiri, wani magana ta ko magana Union European. Wace ce Union European? Wace ce Faranshi? To wa damu da wani Union European? To na ga dai a faraman kamar ministre des Affaires étrangères namu ya yi convoqué kin ita, ina ga représentant kin ta Union Européenne ce apparemment. Donc to shine ne ce kenan c'est vrai, parce que an yi ta turo mini image kin wannan. Après kuma na ga For You Media sun yi wani abin ne ya programme a saman zancen wai libération kin Bazoum, Union Européenne tana tambaya wai a saki Bazoum. Kai, to Allah koro musu sauƙi Union Européenne. Wannan Niger c'est un pays souverain. Babu wata ƙasa ta duniya a yanzu da ta isa ta zo ta ce wai a saki Bazoum, babu ita. Ba wata ƙasa ta duniya da ta isa. An yi juyin mulki a Niger ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma shugabannin ƙasashe da yawa wanda aka je an yi emprisonné kinsu. Diori Hamani shekara nawa yi a gidan kurkuku, sai da Seyni Kountché ya hau, ina kawai sai da Seyni Kountché rasu, ina gani bayan rasu Kunce aka sake shi. To Diori sai da wajen fiye da shekara 10 a kasu. Taw lokacin nan Zinder aka kai shi can yi kaso, daga Zinder kuma daga ba aka maido shi ya mai kafin ayi libérer kin shi. Taw Mama Usman lokacin da aka mishi juyin mulki, shi kan sai da aka yi shi Tondibiya kafin a sake shi. Kuma wayannan duka su ba wani wanda ya ma ya yi taurin kai ko wani kaza. To amma shi Bazoum lokacin da aka juyin mulkin ma, shi da kanshi ma yayi neman ya ce ƙasar ma ya haɗa kai da shi a kama ƙasar hari. Kuma iya da babban laifi na cutar ƙasa. To ta kaka ne za a sake shi? Ta kaka wace ce wani Union European? Wannan duka sai yan non événement dan dai a tuno da su ne, wai a ce har yanzu suna nan, su ma suna da wani tasiri. Me wani Union European? Niger ta yan Niger ce. Bazoum kuma ɗan Niger ne, kuma 'yan Niger suka kama shi kenan, kuma hallo 'yan Niger ne su ne lokacin da ya cancanta na shi Bazoum kin, in ya cancantan na a sake shi a lokacin nan za a yi wani abu a zo magana shi tukun. To amma yanzu shi ne wai wannan abu duka dan dai a tuna da su ne, tunda yanzu Europe farin jini mi gare ta? Mice ce Europe? Europe mice ce yanzu? Yanzu gashi nan crise économique ce za ta buge su, ga détroit de Hormuz na an liƙe, Macron ya ɗauko wani rubabban wani tsohon batokinsa Charles de Gaulle, wai yake so kai shi Iran. Ya ina gani yayi demi-tour. Allah ya sa kai shi can Iran. Iya kai shi za su sa mishi Khaibar ko a sa a Shahid ko kiyama ta buge shi. Wayannan misilkin nasu masu sunaye iri-iri na Iran. To, don haka ba Macron ba, ko Donald Trump ya yi kaɗan. Billahi lazi la ilaha illahu, ba Donald Trump ba ne dai mahaukaci. Ko Donald Trump wallahi ya yi kaɗan. Ba Macron ba, ko Union European. To don haka 'yan Nijar, kwanta su da hankalinku. Wallahi ku kwanta su da hankalinku. Nijar kin nan babu abin da zai same ta. Kuma Bazoum lokacin da ya cancanta a sake shi, za a sake shi. Eh, kuma mu ma bin mu fatan wani abu ya afku. Bazoum tun da aka yi mulki muka yi ta bashi nasiha ne ya gane, ya shiga cikin taitayin shi. Wa'annan Turawa wallahi Allah ba sa ƙaunar Bazoum, ba sa ƙaunar waɗanda ma suke tare da Bazoum kin. Waɗanda suke kadangarin da suke rubuce-rubuce a saman wani Facebook saboda Bazoum. Ba sa son ku, ba sa son Bazoum, ba ku san ciwon kanku ba ne. Na rantsi da Allah ba ku san ciwon kanku ba. Ba wani wanda suke so daga cikin ku. Abin da suka saba, sun ɗauki African dabbobi, kamar yadda suka yi a Libi, kamar yadda suka yi a Siri, kamar yadda suka yi duk irin shi ne suke so, les mêmes schémas, parce que sun ɗauki waɗannan mutanen kamar dabbobi. Libi yanzu me yake faruwa? Me yake faruwa Libi? To irin wannan ababe ne na hargitsi, su sa a hargitsi, su sayi waɗansu 'yan ƙasa su ce a ku je ku yi bore ko ku tashi ku ce ba ku yarda ba ko ku yi kaza. To sun ga ba su da tasiri, horon ta rasa yadda za ta yi. A Niger wannan a yanzu wannan mulkin, tun da aka gina Niger ba wani mulki da yake da farin jini a Niger kamar wannan mulki na Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Tun da aka yi independence ba wani shugaban kasa da ya samu karbuwa a gurin 'yan Niger kamar shugaban kasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. To 'yan ƙasar Niger sun gane yanzu ba wani wanda zai musu wazancen wani démocratie. Wallahi ku tahi karkara, ku tahi daji, ku tahi ƙauyuka, ku je ku gani, ku sha mamaki. Ka zo ka ce musu za a zo a kawo musu démocratie, ko ka je ka ce musu a ana zancen ma wai ai gashi horon shi ta zo ko ina European, ka gani in baka yi ba hankali wallahi ba za ka sha ba da kyau. To Allah ya ƙara raka taki gona. Wannan Union Européenne c'est un non événement, wallahi c'est un non événement. To duk da yake dai aka ce shi abokin adawa baya da ƙarami ko wani mi, wallahi ni in ta tawace ma ni ban gaba ma menene ma za a tanka musu, ban gaba ma miye ma za a tanka musu. Eh, to shikenan, gara dai tunda dai guerre médiatique ce dan a san suna nan, to gara a kirawo su a jakunan su. Représentant kin nasu da suke Yamai, ina ga su ne ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré ya kirawo ta, ina ga jakunan ta su kiyaye. Wannan ba harkar su bace. Niger kasa ce souveraine, dan haka su shiga cikin taitayin su. Voilà. Kenan yan Niger, wannan abu c'est un non événement, un non événement. Faranshi shirme ne take yi, tata ta kare ne. Ke tata ta kare ne, c'est fini. Duk wata hanyar da za ta bi ba za ta taɓa bayin tasiri ba horon shi ba. Amurka dai nake ga muku ko a yanzu Niger ko billahi lazi ba wata ƙasa ta duniya insha Allah da ta isa ta ka hargitsi a Niger, babu ita, babu. Kuma wannan tahiya ta révolution da ake a Niger, 'yan ƙasa sun gane da yawa, sun gane ina aka dosa, kuma ana ci gaba da waye ma 'yan ƙasa kai su gane cikin halin da ƙasar take ciki, su gane irin tahiyar da ake a yanzu. Kuma 'yan ƙasa suna ganewa, musamman waɗanda ma ba su yi boko ba suna ganewa. Waɗanda ma daga cikin munafukan da ake samu wanda suke zagon ƙasa a cikin tahiyar, wallahi wanda suke boko ne Allah. Eh, amma da yawa 'yan ƙasa in ka ɗauka mini 80% na 'yan Nijar yawanci ba su yi boko ba, to wallahi suna tare da tahiyar nan 100 saman 100. Ai kun ga dai visite de proximité da président yayi, ba a taɓa bayin shi ne a tarihin Nijar. Ba wani shugaban ƙasa abin da shugaban ƙasar nan yayi wallahi a shekara 3 ba wani shugaban ƙasa da yayi sacrifice rayuwar shi saboda wannan ƙasar. Wajen kusan 4800 ko abin ne na kilomètre ya parcourir tun da aka gina Nijar, ba wani président da kuma duk inda ya je sai ya sabka tare da 'yan ƙasar wannan. Yau me yasa suke son shi? Saboda ba ya da ɗaukan kai, ba ya da wannan. Duka 'yan ƙasar abin da suke faɗi, me yasa kuke son shugaban ƙasa Tchiani? Wallahi mutum ne wanda yake son 'yan ƙasa, wanda babu ruwan shi, ba ya da irin wannan ɗagin kai na 'yan boko wanda suke ce musu ƙauyawa. Suka ce Zinder et Maradi là, c'est des campagnes. Suka ce c'est Niamey même que tu vas qualifier des villes quoi. Voilà les intellos. Haka suka faɗi su o'o. Suka ce in ka ɗauki Najeriya da ita da Nijar, wannan arewa wannan duka ƙauyawa ne, dukan mu ƙauyawa ne wa'annan. Su wannan su ne 'yan boko, les philosophes. To ka gani wa'annan aƙida su Wai ita ce za a ce a ci gaba Nijar ta bunƙasa. Yo, da irin wannan aƙidar tasu, na rantsi da Allah, a shekara, kai ba shekara ba, sai an naɗe duniya. Na rantsi da Allah, da irinsu Nijar ba za ta taɓa ba atteindre kin autosuffisance alimentaire. Allah yo, bara ne za su je su yi ta yi, su zo Nations Unies: wallahi, le Niger, c'est un pays enclavé, voilà, et on a la sécheresse et de l'autre côté il y a le paludisme qui nous frappe, donc on a besoin d'aide. Su je suna bara. To wannan tahiya mu kima ce muke nema, bara ce ban masu mu je gaban tribune kin Nations Unies muna bara. Yawanci duk shugabanninmu da suka wuce haka, in an je Nations Unies bara ne ake zuwa. Kowa iya zawa iya ganin abinda na ci gaba na ƙasar shi. Amma kawai mu in muka zo, kawai sai mu zo cikin teburi, wai kai ka zo kai wai kana wai zancen wai ƙasar ka gashi nan yunwa, ka gaza cin abinci, don kin ma da ake ba da yanzu an ɗan rage, waye waye, kaza kaza, sai kwasa. To mu mun huce wannan stade kin a yanzu a Niger. Wannan stade kin wa ya samu? Horon shi ta samu, horon shi ta samu. Babu wata ƙasa ma a cikin renon horon shi, na rantsi da Allah, wadda ta sha wahala a hannun horon shi kamar Niger. Allah, babu wata ƙasa da ta sha wahalar horon shi kamar Niger. To shine muke jin ƙarin ta horon shi, muke jin ƙarin ita horon shi wannan. Eh, horon shi bata gaba komi. Wayannan les bases militaires ma da gare ta ba kun ga yadda Iran ta yi ba, 'yan kwanaki ne mu ma mu fara yin ƙarfi. Wallahi duk ƙasashen da suka yi abriter kinta, mu ma ƙasashen AES sai mun kai an fara wannan kinsu. Eh mana, yanzu ai Iran ta ce Amurka ta kare ta ka base a nan dai à ses frontières, ta kare tous les monarchies du Golfe là. Eh, duka waɗannan ces monarchies du Golfe là, ta ce duk wanda ta saki prochainement wani sojin Amurka guda ya zo, ta ce za ta kai musu hari. Ta gaji. Enough is enough. Elle en a assez, elle en a ras-le-bol. To don haka mu ma yanzu waɗannan waɗanda suke a bakan Macron kin, irin su wani Ouattara, su wani gashi da suna Talon, don ka duk wannan su ne suke kama matsala ko ai shine ai duka kewayen ne da suke musu ma irin na Amurka ne suke. Macron ka sai fini, ta kare maka, horon shi ta kare muku. Yau in yaƙi ma aka ce za a zo a gwabza, wallahi ko da yaƙi horon shi ta yi kaɗan ta dawo Nijar insha Allah. Tunda mu 'yan Nijar ba za mu yarda ba, sai dai in duk 'yan Nijar za a kashe. Me yasa na ce a yi ta ɗaukan sojawa? Yaƙin gwabza shi za a yi da irin waɗannan sun Macron kin nan, sai an fatattake su ne zuwa gaba kwa. Matasa ana nan ana ta ɗauka duka corps confondus. In ka ɗauka mini garde républicaine ana ɗauka, ana ɗaukan sojoji, ana ɗaukan polisai, kullun ne ana ɗauka. A ci gaba da ɗauka. Yaƙin wannan duk wanda ya ce zai zo ya zuwa gaba, sai mun yi yaƙin nan. Tun da kima mu muka ce za mu samu, dole za a rasa rayuka daga cikin mu, sai a rasa daga cikin ƴaƴanmu, sai a rasa daga cikin kannuwa, daga cikin duka sojojinmu ko nimi. Sacrifice ne, on va se sacrifier. Dan haka wannan c'est un non événement. Wani parlement de l'Union européenne, waye waye, kaza kaza, sakarkaru kawai. Kuna nan Trump ma ba gashi nan ba, mahaukacin wannan ba gashi ba, yanzu iya shan kashin shi a hannun Iran. Gashi ne iya shan kashi a hannun Iran da shi da Isra'ila da shedan Yahu. Shedan Yahu kwana biyu ya bace ma, an rasa ina yake. To dan haka wannan mu ko aka bai tada mu hankali. Eh, wannan magana ta ƙare ta wani wai wani Union Européenne wane ne sun ce waye a saki Bazoum, an yi waye, sai ta Allah ku kwanta diya sun yi ta kira na a waye, mun ji an ce waye da gaske ne. Na ce bon, ni dai ina gani an yi ta turo mun abubuwa, je peux pas confirmer ou vraiment infirmer, donc je ne sais pas. Et j'ai vu For You Media aussi, sur For You Media an sa wani, na ce to an kawo ta thématique bisa kan Niger ko menene, l'Union européenne demande la libération de Bazoum, waye kaza kaza. Na ce c'est quoi ça? C'est connerie encore, je m'excuse du terme. Non, c'est énervant quoi, hein. Donc to Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu kariya a game da waɗannan makirtattun mutane, waɗannan shedannin mutane. Allah ya ɗora mu saman su. Eh, Allah ya ɗora mu saman su. Eh, amma wani Union Européenne, wani waye kai mai, amma dai ya kyau dai da dai ministre des Affaires étrangères ya huto ya maida musu murtani na wannan ingérence kin nan da suke yi a cikin harkar mu, su huta daga cikin harkar ƙasar mu. Eh, to in ya kama ma a kore su, ni ya maido su, ni da zan ce ma bisu Niger kin Union Européenne ya ƙara kore su mana, su tahiyar su mana. Eh mana, me Union Européenne za ta mu? Union Européenne ba ta mu komai a yanzu, ba abin da za su ba mu yanzu. Ƙasar mu gashi nan, tun da aka kore su, waye yake ba mu abinci? Wa yake ba mu abinci? Kuma bisa kan tausayi da Allah ya yi da ganin zuciyar su waɗannan magabata namu, Allah ya sabko mu damuna shekara 2 straight, damuna mai albarka. Tun da shugaban ƙasa zo, la première des choses da ya sa gaba, ya ɗan Niger zai ci da kanshi.
Ya ɗan Nijar ba zai mutu ba da yunwa, ya ɗan Nijar ba zai kukan tuwo ba. Shine trois ans kin da waɗansu su o'o suka gaza yi. Les Nigériens nourrissent les Nigériens, ko ba haka bane? Trois ans. To ga wannan ta haikarin trois ans, gashi autosuffisance alimentaire ne yanzu. Les Nigériens, ils vont nourrir les Nigériens et ils vont même exporter. Sai su zuwa gaba sai mun kai sai da ne za a riƙa yi. Riz du Niger ga ta nan. Da za haka da na kira Damagaram, aka ce mun gashi nan, nan ma bakin MGC, aka ce nan bakin wajen mu ma, bakin kohon gida ma ga suna, aka ce ana sassaidawa. An kawo ta, aka ce El Kasamma jika 9, jika 9.5, 25 kilo na shinkafa wanda da ake saya, mutane suka ce mun 18 mil, 20 mil ake saida su. To yanzu gashi nan jika 9, jika 9.5, El Kasamma ake ce mata. Ai Kasamma kun san can ma sosai grande irrigation ta tafi can da kyau. To gashi nan an kawo ana sassaida. Kowa iya zuwa iya kwasa. Kowa iya zuwa iya kwasa. To shekara nawa aka yi? Shekara 30 aka yi ba a samu wannan ci gaba. 30 na démocratie. To ina amfaninta? Démocratie irin ta Turai, ina amfaninta? Wanda su ai suna profiter da démocratie ne don su zo su zaɓi wanda suke so, su zaɓi candidat su, kamar irin su o'o duka da aka kawo. Da ƙarfi suka ci, sun san kawai ba abin da za a yi, tunda Faransa tana da soji a Niger, tana da wane ne za ta kare su, da shi suka dogara, suka mance da Allah. Kamar yadda les monarchies du Golfe suka dogara da Amurka, suka mance da akwai Allah. Suna dogara da Amurka don ta ba su kariya saboda Iran, saboda su yaɗa waɗannan aƙidun nasu. To yanzu duka malaman nasu yanzu wanda suka je suka yi karatu Saudi Arabia, ba su ba ne suke kare su yanzu. Har yanzu akwai malaman da suke cewa Isra'ila da ita da Iran duka ɗaya ne da Amurka. Billahi lazi, akwai malamai suna nan da sunan sunna suke yi. Manyan malaman su na sunna suna nan suna faɗin haka. Suka ce wasan kwaikwayo ne Allah. To ka san kwakwalwarsu akwai malati a ciki. Akwai malati a cikin kwakwalen waɗannan malaman. Suna nan, professor sunansu, dokta sunansu. Suka ce har yanzu wasan kwaikwayo ne ake da Isra'ila da Iran. To ka san akwai matsala. Shi yasa na ce muku wa'ansu in sun shiga ta'addanci, kar ku yi mamaki ku ce a wane ne ana ba su ƙwaya. A aƙida in ta shiga, wahalar huta gare ta. Saboda haka wani in yayi nisa aka sa shi cikin wannan musibar wannan, to zai yi wahala wata ranka huddo shi daga ciki, sai an kai an tashi tsaye da saura wani bi da ikon Allah sai ga mutum ya an janyo su, an yi récupérer su, a je a yi réhabiliter su da sauransu. To dan haka aƙida guba ce. Kamar yanzu waɗanda suke yan boko aƙida ne, waɗanda suke da irin wannan pensée européenne kin, to su ne ils peuvent pas concevoir yau a ce musu an ce babu démocratie à l'occidental, c'est un problème. Ils peuvent financer, suna iya ba da kuɗin su, suna iya kaza duka dan aka matsala a cikin waɗannan ƙasashe na AES. A dawo ordre constitutionnel. Sai ka rasa menene su démocratie yanda Turai ta kawo musu, kuma ba haka kin ba ma ake a nan kin. Ba su san ba ma menene. Baƙaƙe kawai ga su nan. To Allah taimaka. Don haka wannan c'est un non événement, wani zancen wane ne Union Européenne. In ta kama irin waɗannan Union Européenne, ni ina ba da shawara ana iya korar su ma. Suka tado mu irin waɗannan maganganu don su kama fitina a cikin ƙasa, to waɗannan duka su ne iri-irin su yau waɗanda za su iya taimaka duka. Yau dama menene ƴan ta'addar su wane ne? Horon shi ce. Mu yanzu ƴan ta'addan mu na Sahel, en majeure partie duka ma za ka ɗauka horon shi a nan dai nan wannan kinin duk ita ke financer kinsu. Sai fakin wannan da saura. Su ne za su buga su riƙa ba su. Kuma da waɗanda suke mabiya su waɗancan kin ne, su ne za a riƙa amfani su riƙa ba da secret ko su riƙa ba da 'yan ta'adda ina ne guri kaza, guri kaza, kamar waɗannan les deux attaques da aka muna, les deux aéroports Niamey da Tawa. Ai da su da yawa daga munafukan a cikin ana ta addu'a yanzu. Wallahi ana ta addu'a, kuma insha Allah wallahi duk wanda suka shiga cikin wannan abin sai sun kumyata, sai kun kaskanta wallahi. Wai da kai za a zo a haɗa kai don a cuci ƙasarka? Wai da kai za a zo ka ba ɗan 'yan ta'adda sirrin ƙasarka, wai a je wai a kashe 'yan uwanka? Ka samu mi? Qu'est-ce que tu vas gagner? A maido ku yanzu ku zo ku yi iko, a baku position, a baku poste, qu'est-ce que vous allez gagner da Allah dans cette vie là? Me za ku samu a duniyar nan? Cuta ma al'ummar ku. To Allah ka shirye mu. Dan haka mu kwanta su da hankalin mu. Wannan Union Européenne ne kai sun fara wani take-take ko wani mi, vraiment ni ina roƙon CNSP kawai ku taka musu ruwan miya, kuna iya cewa kawai Allah raka taki gona, kawai ayi kufekin harkar diplomatie ma da su su yi. Parce que wannan dama alƙawali da aka ɗauka babu ingérence. Donc wannan shine ko a bisa kan harka ta relation internationale, la non-ingérence dans les affaires des États. To si l'Union européenne, ils vont continuer, l'Union européenne, ils vont continuer comme ça, donc à s'ingérer dans nos affaires internes, donc vraiment, il faut les chasser. Moi, c'est mon conseil.
To Allah sa mu dace, Allah kare ƙasar mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Union européenne, inda gaske suke suna défendre kin droit de l'homme, ils n'ont qu'à aller défendre Maduro. A gaban idonsu Donald Trump ya je kidnapper kin un président d'un pays souverain, ya kawo shi nan Amurka. Qu'est-ce qu'ils ont dit? Suwa suka rena ne Union européenne? Mu Africain mu suka rena ko? Il faut leur rappeler cikin wannan kinku da za ku yi da Allah, wanga Alhaji Isu Rabo da Alhaji Hadi. Ku ce Macron ou bien l'Union européenne, inda si vous défendez les droits de l'homme, il faut aller donc défendre Maduro. Et il faut aller condamner donc la barbarie qui se passe donc en Iran, ce que Trump et Netanyahu sont en train de faire en Iran. Ku je ku yi condamner kin shi. Don haka su da suke nan Yamai 'yan Union européenne, sai ku gaya musu daga yau sai yau. Kar su ƙara ingérer, su gaya ma parlement kinsu ya huta daga harkar Niger. Gobe wani parlement na Union européenne ya magana, to za a yanke duk alaƙa da su, sun ƙare da Niger, c'est fini. Ils n'ont qu'à ramasser leur clic et clac su bar Niger. Wannan kawai a cikin déclaration kin ku musu rappeler kin shi. Maduro a gaban idon duniya aka kama shi. Donald Trump ya ce babu ruwan shi da droit international. Ya ce tout ce qui peut l'arrêter, c'est sa conscience. Dan mi ce ma ba Donald Trump wani abu? Wato sun rena baƙaƙe, sun rena mu baƙaƙe ko? Dama haka Premier Ministre Canadien ya faɗi, Carney. Carney ya ce wannan hypocrisie da muke ce ya kamata a ce yanzu ta zo ƙarshe. Da lokacin da Donald Trump ya ce zai je attaquer kin Greenland, a lokacin suka tona asiri. Suka ce on est d'accord sur l'Iran, on est d'accord sur tous les fronts, même donc les génocides donc qui se passent en Palestine, on est d'accord. Mais vraiment, on n'est pas d'accord sur Greenland. Donald Trump bai kamata bai attaquer Greenland, saboda Greenland tana cikin Europe. Amma babu ruwansu. Duk abin da Donald Trump ya je ya bombarder kin Najeriya, ils sont d'accord. Duk da yake Najeriya su suka saya. Tunda wancan minista kinsu na harkokin waje, wa ke da suna Isufu Tuggar, ya ce ai su suka kira Amurka suka ce ta zo ta bige su. Kai, la haula wala quwwata. Ce sont eux qui ont appelé les États-Unis pour venir les bombarder au Nigeria. Ce sont eux-mêmes qui ont appelé les Américains pour qu'ils viennent les bombarder au Nigeria. Kai, ko da yake wannan na fashin bakin shi, mu huce fagagin nan. Abin da ya shahi su wa'annan makiran wa'annan Union European kin. A gaban idonsu aka kama Maduro. In droit de l'homme ne suke, ils prétendent défendre donc ces droits humains. Ils n'ont qu'à aller défendre les droits de Maduro. De quel droit Donald Trump va aller au Venezuela pour aller kidnapper un président souverain? Ku tambaye su Union Européenne, to tunda kuka ce a saki, kuna neman a yi libérer kin Bazoum ko wani mi, ku wai droit de l'homme ke défendre, ga droit de l'homme nawa aka yi violer gaban ku? Sai kun je kun défendre kin shi. Da kuke zancen droit de l'homme, yanzu a gaban idon ku Palestinian nawa aka kashe? Dan mi Union Européenne ba ku je ku condamner ba? Yanzu a gaban idon ku aka kashe Ayatollahi Ali Khamenei, un guide suprême, un guide religieux d'un pays souverain. Donald Trump et Netanyahu suka tai suka kashe. Pourquoi vous n'avez pas condamné? Sai wato mu kuka rena. Kuma me yasa Faranshi ce ai ba Union Européenne bace? C'est quoi l'Union européenne? C'est la France. Yo, France ko cikin Union européenne ke ce puissance wa. Union européenne ta kare ho, ils n'ont rien maintenant. Ni wayannan mutanen ban ga ba ma wani kwarjini da za su yi a cikin ƙasashen mu. Wallahi. Na gaya muku in ta tawace ma ni kawai a kore su ma. Union européenne mi za su ba mu? Mun dogara yanzu da wannan abin da muke, muna iya mu ciyar kanmu ko duka sauran abubuwa sannu sannu sa zo. Ya les gazoducs transsahariens qui va commencer bientôt, insha Allah. Za a yi reprendre kin activité. Kamar yadda on s'était entendu lokacin da duka maganganun da aka yi bisa kan gazoduc, wancan fashin baki da na yi, wanda ta shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tiani da Abdulmajid Tebboune, magana da suka yi. Kwana 10 aka ce bayan Ramadan insha Allah, suka ce su ma insha Allah. Daga Ramadan ta kare za a fara aikin nan, matasan mu za su fara samun aiki. Ga wannan port sec kin nan za a buɗe shi. Algeria ita da kanta za ta zo tare da mu da itan abubuwan wanda ya kamata na ta'addancin za a iya alakal. Kuma ga Rasha allié kin Algeria ce, allié kin mu ce, ga Iran Iran kin ma za ta samu kwanciyar hankali. Da waɗannan dai za mu haɗa kai. Duk wannan base kin nasu su ma zuwa gaba in muka yi ƙarfi, waɗannan ƙasashen da suke kama matsala, 'yan ta'adda, daƙile su zami. No doubt about it, ba ni da wani doubt, insha Allah. Wannan duka da suke kama les attaques récurrentes, wannan gashi da suna sporadic la, wata ran su kawo, gobe su wannan, insha Allah zai kare bi iznillahi ta'ala. Allah ci gaba da kare sojojinmu waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya cikin sojojinmu. Allah gafarta musu, Allah karɓi shahadar su, shahidai ne waɗannan, sun yi shahada. Waɗanda suke ƴan farar hula ne a wannan ta'addanci ritsa da su, su ma sun yi shahada, ba su ci ba na wani. To don haka wannan shine murtani Alhaji Isu Rabo ko Alhaji Hadi ko Alhaji Tankama, wannan shine za ku maida musu. Macron, no, Union Européenne, ba zancen Macron, ai Macron ne saboda uranium, ba wani abu ba ne, c'est à cause de notre uranium. Duk da an ce su zo su ɗauki part kin su, eh, wannan ai ba komi ba ne. Ai daman shugaban ƙasa ce part kin ku, ce ba za mu ci ba part kin ku, wanda suna nan ne tare da su aka yi aikin, ga zuwa su nan. Mu ma musulmi ne, ba za mu yarda ba mu ci abin da ba namu ba, ya zama haram. Su zo su ɗauki nasu, ku ɗauki kasan ku, ga naku ga namu, kamar yadda Baba Tanje ce, ga naka ga nawa. To haka ne. Don haka Général d'armée Abdurrahman Tiani ce ga kasan su nan, koyaushe suke so su zo ta ga hanyar da suke so a tura musu, za a tura musu. To babu damuwa. A yanzu tunda na san muna da alaka da Algeria, to ko ta ga hanyar Algeria muna iya, mun amince ma Algeria, babu damuwa, ana iya daga nan ma, tunda akwai port daga can, ana iya a hudda shi. Tunda ai ko Lome kin Macron shi ya kirayi port, a labaran da na samu na cewa kai ya bari uranium kin mu ya huta ta ga port kin Lome, kai ya bari uranium kin mu ya huta ta ga port kin Lome. Aka yi bloqué dan kai ya huta, dan saboda mi kan mu samu kuɗin shiga. To amma yanzu menene? Yanzu Amurka da suke nan duka surveillance da suke, suna surveillance wannan territoire kin namu. Me yasa suka yi base kin su a Agadez? Sun sa akwai richesse a nan. Convoitise iri-iri ne Amurka nan suke yi a cikin Sahel wanda mu muka sani a nan. Shi yasa dai nake cewa mu yi hankali da su bisa kan duk wata hanya da za su zo mu. Amerika in ba sun zo sun ce za su mu autoroute ba ne, sun zo sun ce za su zo su kamo mu wata usine za ta yi fabriquer wani abu a nan ta Amurka ce, mu yarda dan wani accord militaire harkar santé da Amurkawa, sai mu yi taka tsantsan. Eh, sai mun yi taka tsantsan sosai da su. Mun san wainar da ake toya a nan Congrès américain. Big Pharma, mun san irin sharrin su. Ba a ƙasashen Afirka, a nan Amurka ma ni ina gaya ma mutane a game da hatsarin Big Pharma. Big Pharma su ne duk abin da ya shahi harka ta kiwon lahiya. Su ne abin da ya shahi harka ta kiwon lahiya. Wanda ya shahi harkar bindiga su ne NRA. Waɗanda yawanci duka su ne suke abubuwan waɗannan na les bases militaires da sauransu. Kenan Amurka duk dubara da za su yi, za su yi ƙoƙari, sun ce sai sun kawo démocratie a cikin ƙasashenmu. Haka suka faɗi a nan Congrès su. Za su yi laluma laluma, suka ce su yi approcher kin ƙasashen AES da suna abutaka, dan daga ciki su yi ƙoƙari su yi orchestrating des trucs de régime change ko su je su yi révolution de couleur zuwa ga 'yan shekaru. Suna da haƙuri. Su ba wai yanzu ba ne da za su, yanzu ba aminci ba suke nema, za su zo su ce ils vont nous aider, ils vont nous accompagner, ils vont nous. Na san Amurkawa fiye da yanda kake tsammani, tunda ni yawancin rayuwa ta ai na yi ta a nan, kuma ko na yi kusan rayuwa a nan. To shekara fiye da 20 kenan, ba yau ba ne. Na jima ƙasar wannan, na san rayuwarsu. Na san rayuwarsu. American yau in langage yayi a Afirka, zan gaya maka me yake ni. Dan haka kenan mu yi taka tsantsan da su. Eh, akwai wata émission da na gani ɗazu da safe for Media cewa wai za su yi coopérer sur le renseignement da ita da Mali. Wani renseignement za su ba 'yan ta'adda? Shekara nawa suka yi a Niger? Renseignement kin sun ba mu. Wani irin abu ne ma? Sun ba mu. Tunda a kwanan can na ji akwai parmi les, gashi da suna, cikin 'yan gouvernement kin Mali, ina ga ministre de défense kinsu ne da wani da suka sama ko takunkumi, an ce sun hudda Sadio Camara da wannan da Basambo wane ne gudan, an ce sun hudda musu takunkumin. To donc voilà, da suka hudda musu dan su yi dubara ne kenan, su ce to bari yanzu tunda mun hudda muku takunkumi, yanzu za mu zo mu yi wani accord na sur le plan de renseignement, wane ne, kaza kaza kaza. A'a, mu kiyaye. Wallahi AES mu kiyaye. Amurka mu muka san su ha. Wallahi mu kiyaye da su, mu kiyaye da su. Abin da suka faɗi a nan tun zamanin Michael Langley, aka ce ya za ku yi da ƙasashen Sahel? Ce za mu yi haƙuri da su pour l'instant, amma za mu yi dubara mu shiga don mu yi regime change. Wannan shine abin da nake so shiga kwakwalwar 'yan uwanmu na AES duka.
Tau, Allah kare mu daga sharrin Amurkawa. Kenan wannan shine martanin da za a maida mishi. Macron yanzu uranium babu. Yanzu Amurka da suke nan ai duka dan su survey kin uranium kin mu ina ne zai fita. Suna da satellite. Kuma lokacin da suka zama nan Agadez sun bar ababe da dama a nan. Don kenan wanda dole ne yanzu ma sai mun yi ta aiki, mun yi ta aiki, duk irin ababen da suke irin wani fiber optic da wani mi Amurka sun yi. Kenan suna iya sauraron duk waɗansu ababen mu in suna cikin Sahel kin nan. Kenan mu yi hankali da su. Mu yi hankali da Amurka nan. Yan IS mu yi hankali da su. Wala. Dan haka ba wani abu taka bace, babu abu taka da Amurka. Kun ga yadda suka ma 'yan Monarchie du Golfe. Ba aminiyarsu yau a wadda ta isa ta sa su ba aminiyarsu ba, uwar gidansu ita ce Isra'ila. Isra'ila kaɗai ce Amurka ba ta iya trahir a yanzu, saboda Isra'ila uwar gidanta ce. Amma ba kun ga yadda suka ma les Européens ba, ba kun ga yadda suka ma Putin ba. Trump, il a même cherché à assassiner Poutine. Ah, ya yi nema ya assassiner kin Putin. Hari aka kai na drone gidan da Putin yake zuwa ya huta. Ha? Amma il a échappé belle. Sun kashe nawa suka kashe? Iran wancan tsohon president kin su waye wannan kishi? Yahuda ne suka bige shi. Ba wani abu ba ne. Su ne suka bige shi. Yanzu ya aka yi Ayatollah Khomeini aka kashe shi, waye fito yi magana? Union European sun yi magana, sun yi condamné, suka ce ils sont contents an kashe Ayatollah Khomeini. He is an evil person. C'est une personne très mauvaise. An kashe shi, donc voilà kenan, et ils sont contents, ils se réjouissent de l'assassinat du guide suprême, un guide religieux. Et vous prétendez défendre les droits humains, un président souverain. Vous n'avez pas condamné cela, mais maintenant, parce que vous vous foutez de nous, vous venez au Niger pour condamner quelque chose, pour dire voilà. To don haka Union Européenne kina ataka musu birki, Macron ne turo su. Macron dan abin da ya rage dan burbushin shi na uranium a bashi can ya tafi. Kuma uranium kinmu insha Allahu yanda shugaban kasa ce za mu saida ma wanda muke so, kuma zai amfani ƙasar mu, zai amfani 'yan ƙasar mu ne insha Allahu. To wannan shine kenan abin da za a maida mishi murtanin nan, sa Alhaji Tankama, sa Alhaji Isuhu, Alhaji Rabo, Isuhu Rabo, da sa Alhaji Hadi. Wannan kamar yanzu na ce muku Adrodev za ta kawo mu sauƙi da dama a bisa kan irin abubuwa, tunda Alhaji Hadi ya yi magana. Mun yi magana da ni da shi ta ƙasa, ya ce duk abin da ya shahi wani abu na communication ko na rubutawa, kowane irin abu ne, ya ce mini, "Malam Fafa, babu damuwa, in ka kawo shi za a rubuta, in dai na ci gaban ƙasar Nijar ne za mu yi." Mun koma aiki kamar yadda Muhammad Ataka ya koma aiki, haka Alhaji Hadi tsohon ɗan jarida ne ƙwararre, editorialist ne ƙwararre, su ne masu buga journal ma. To kenan ba za ka ga musu ba turanci ko kurce-kurce. Waɗannan su kakannin boko ne. In dai kai kana takamar ka ɗan boko ne, su Alhaji Hadi su kakannin 'yan boko.
To ita ma na Adrodev kin dai kamar wata cellule ce ta ahalar Riyadus Salihin yanzu. Tamu ta communication. Kenan Habibu iya mu a bisa kan yanar gizo, abin da ya shahi TikTok, abin da ya shahi YouTube. To yanzu ga Adrodev, ga su Alhaji Dauda Tankama nan, ga su Alhaji Hadi nan, ga su Alhaji Isuhu Rabo nan. Aini kun ƙara ƙarfafa mini gwiwa. Kenan yanzu muna da na talabijin wanda za su je débat kin ne, a buga, a buga, a buga. Ga su Nasar Saidu, tunda yanzu Nasar Saidu mun samu yan demuwan, yanzu shi ade ne. Zai wahala saboda aikin da yake saman wuyan shi da yaunin da yake saman wuyan shi, tahi can a tahi can, zai wahala ya iya débat kin da aka saba. Amma an yi ta débat, Abdul Nasir Saidu, an yi ta yi, an yi ta yi. To ça va, yanzu alhamdulillah iya can ade ne, a ci gaba. Kuma a can ma ba gwagwarmaya ba ai zai bari ai. Ai kun ji ai nasihar da na mishi, kuma na yi imani wannan nasiha ta shiga kwakwalwar shi da kyau. Ta Allah samu dace, Allah kama mu. Don haka Allah ya taimake mu, Allah ya kare ƙasar mu daga sharrin makirai. Wannan Macron shi ai abin dariya ne, marionnette ne mana shi yanzu. Wannan marionnette yanzu ubangidan nasu ma yanzu wata tsiya ce, Donald Trump, wannan mahaukacin. Wata tsiya ce Donald Trump yanzu a nan Amurka, gashi nan iyanan cikin shi ya ɗururuwa, ya rasa me yasa shi ya je taɓa Iran. Amma daman na ce muku babu yanda zai, saboda file na Epstein, saboda Epstein file dole zai je ya taɓa Iran. Amma yanzu gashi nan November ta, daga November ta yi insha Allah za ku ƙarshen ta ku hasa jin magana shi. November za ta zo, ana jiran shi a nan, muna jiran Donald Trump nan sai ya gane kuran shi, wallahi sai ya ɗanɗana kuɗa shi November. No, November
Shi yasa ake so duk wannan rikicin a yi shi a yanzu, a yi shi ta ƙare. Wannan Epstein file iya jira shi. A Epstein an a cikin Epstein, cikin dossier ya kai fiye da ɗari ruwa kusan 1000, wanda duka Donald Trump sunan shi ya huɗu, ya huto, sunan shi ya huto, kuma duka abubuwa ne wanda ba su da kyau. To, da haka kamar yadda na muku zanta Almasihu Dajjal, su Donald Trump duka suna cikin disciple kin Almasihu Dajjal, da su da su Epstein. Epstein abokin shi ne a Mar-a-Lago ta in suke shegantaka su tun lokacin Donald Trump iya dan samarin shi. Akwai hotunansu, akwai bidiyo kinsu. Don kenan Donald Trump babu yadda za a yi a rasa samo shi a cikin waɗannan abubuwa na ta'amali da kankanin yaran wannan 'yan shekara 14, 13, sha wani mi ya san tashi ta kare kare shi ta shine da gaya wannan ya ce ba zai je ba, Yahuda sai su gwada mishi hoto da bidiyo su ce gashi nan, ka gani, in baka wannan ba, voila, Iran ka je kai bombarde kinta. Sun yi blackmail kin shi ne. Me ake ce ma blackmail? Kenan black shine baki ko mail kamar envelope kenan, in envelope kashi ko kuma noir kwa, kamar un secret, shine ake cewa blackmailing. Kuna ji wata ran saboda tasirin Anglais iya dan shiga ta rahin cakuɗa muku Hausa da Anglais, mun zama gwarawa. To wannan blackmail, kamar aka ce an yi blackmail kin mutum, kamar an samu sirrin shi, shine an yi blackmailing kin shi. Tunda akwai wata wata ce wai malam Fafa wata ina ji kana cewa blackmail, wai me blackmail kin ne? Blackmailing kamar wannan wani asirin mutum da ake da wanda baya so a tona. To shine blackmail. Kamar an ɗauki hotunan su a cikin wani position da ba sa so da sauransu, to shikenan, ko an musu bidiyo da wani mi ba su sani ba, dan a yi chantage su. To wayansu mata ne za su zo sai su yi chantage su, sai a ga masu in sun zo, in masu jaraba san mata ne, sai a ga masu da mata kawai. In aka tai waye kawai shikenan, sai a blackmailing kinsu a nan kawai, sai a ɗauke su bidiyo da wani mi a cikin position uncomfortable da sauransu. To shikenan, duk lokacin da ake so, duk yawancin shugabannin duniya haka Epstein ya musu duk yawa. Kuma a nan presque tous les beaucoup de sénateurs américains et gashi da suna Congress women da wannan ga men da sauransu, duka an yi blackmailing kinsu. Shi yasa Yahuda suka kama su a hannu, babu yanda za su. To Donald Trump ma uban gidan Macron ba wata tsiya bace. Tunda naga mutane suna Donald Trump ma ba abin da ya isa, ba wai Macron ba, wallahi Donald Trump ne ko yayi kaɗan, ba abin da ya isa ya zo ma Niger, barantana Macron. Ta don haka Macron ni c'est-à-dire wani aka ce ma Macron ma ni abin ma dariya ke, Macron ba abin da ya sai ma Niger. Babu wai horon shi zan ce, tunda shi ne shugaban ƙasar ta ko. To don ka horon shi mi ta isa ta ma Niger? Babu abin da Niger, 'yan Niger ne yanzu ba na jiya ba ne. 'Yan Niger ne yanzu sun sha bamban da wancan 'yan Niger kin. Dan haka ta a gane. Don kenan yanzu Niger kin ta yanzu ba ta da bace. Ta Allah sa mu gane. Da haka to wannan 'yan uwa, Allah saka muku da alkhairi. Don ka 'yan Adrodev, kamar yadda na ce, yanzu Adrodev ta kasance cellule ce tamu ta communication, musamman na nan ahalar Riyadus Salihin. Aikin da muke ƙasa muke ma, saboda ƙasa muke. 'Yan Adrodev suna iya gwargwadon su, naga irin aikace aikacen da suke, na gani ni ga nauni sun turo mini, naga irin abubuwan da suke yi. Allah saka muku da alkhairi. Da haka Allah taimake ƙasar mu. Wannan Union Européenne, in wannan 'yan Union Européenne kina in suka ƙara wani take-take, ni da shawarar da nake bada, wallahi a kore su kawai. Babu wani waye me za su ba mu? To ba abin da wata ƙasa za ta ba mu yanzu. Yanzu ba muna ci muna sha ba, mu zamana babu wani abu. Waɗan Nijar abin da yake so ya ci ya sha, ya ci ya sha. 'Yan Nijar yanzu suna ci suna sha, ba mu da yunwa. Mu koma wani ONG kin su ma mu kawo su ba mu kaza, duk mun riƙe ONG da yawa su tahi. On va créer des ONG namu na Niger, wanda gwamnati zuwa gaba za su yi créer ONG wanda matasa da kuka rasa aiki, ina ba ku bishara. Akwai diya suna kira na suna kuka: "Alhaji Papa, mun rasa aiki, mun yi kaza, mun yi kaza, mu ne da ONG ana ba mu salaire 300 mille, 500 mille, 600 mille." Da yawa a nan cikin kafan na sani akwai wallahi wanda suke suna tushen wajen 800 mille de salaire, a yanzu ba su da kodala. Na sani matasa ne kuma des ingénieurs. Na ce ku yi haƙuri, jarabawa ce, sai yan sacrifice, wannan abin zai huce. Yanzu ga wannan projet na gazoduc da za a yi, wannan les ingénieurs là wanda suka yi ingénieur na harka ta OOO, wanda kamar génie civil, wanda suka yi génie civil duka gashi nan, harka pipeline tana nan. Wanda suka yi hydraulique duka tana nan. Duka tous nos ingénieurs. Ƙasar mu yanzu on a besoin de beaucoup des ingénieurs plus qu'on a besoin des philosophes comme les Bazoum et autres là. Wannan ba sa ƙasa ci gaba. On n'a pas besoin maintenant de wani littéraire da wani waye. Ah, on a besoin des ingénieurs.
Comment l'Iran s'est développé, c'est grâce à ces ingénieurs-là. C'est le génie des ingénieurs qui a fabriqué ces missiles-là, Shahid. Les missiles Shahid, c'est pas avec wani dogon turanci da wani, ah, c'est l'ingénierie. Voilà. On a plus besoin des docteurs, des médecins, des ingénieurs. Il y a des facultés wanda ban ga wani amfanin su. Wani sociology, wani waye kaza kaza, ban ga wani amfanin su ba. Sociology, abinda za a koya ma yara aqida ta addini. Mataki na farko, primaire da sauransu, a fara koya ma mutane karatun Qur'ani da tauhidi. Wannan a yi insérer kin shi, a kawo wanda malamai wanda za su riƙa koya daga primaire har CM2 har college. Najeriya, me yasa yau zaka ga dan Najeriya duk irin bokon da yayi, in ka ga dan Najeriya zai wahala a ce maka bai da izihi ɗaya ko izihi biyu akan shi. Duk wa'annan 'yan barikin na Najeriya, in ka kwankwasa, sun iya Qur'ani. Najeriya tun zamanin Sardauna, tun ka tahi sai ana fara koya maka Qur'ani da Hausa. Da Qur'ani da Hausa suna cikin curriculum, sai ka iya su. Qur'ani da Hausa, Qur'ani da Hausa za a koya maka hal aji na biyu, sai ka zo aji na uku ma za a fara koya maka Anglais. Anglais za ka fara shi ne aji na uku. Shi yasa kaga ɗan Najeriya ya ƙware ko a Hausal, kuma sun ƙware a abun harka za ka gani na ladabi da sauransu. In aka zo yaya, in babban wane sun ɗauke shi kamar uba, in yaya ce sun ɗauke ta kamar uwa. Haka ne culture ke yan Najeriya fa. In ba bisa wannan, tunda démocratie ma ta zo kuma Najeriya, ladabin na 'yan Najeriya sai fara bacewa. Sai aka sa su kwaɗai na siyasa da sauransu, suka koma 'yan banko na siyasa, aka fara banga ta siyasa. Duk da démocratie ta zo, aka san wani banga, wani wane ne, sara suka, al'amara suka cakule. Donc to voilà, to wannan shine kenan. On n'a pas besoin da irin waɗannan wani abubuwa su wani côté wani na wani sociologie, wani philosophie, wani waye philosophie wace ce irin su Bazoum wanda suka karanta. C'est la philosophie occidentale, raison pour laquelle suke gani duk wani wanda ba bature ba, ba kauye ne, su ne yan bariki. A sha wa'insu veste a mammatse wannan da cravate, ana wani koso koso a ta yi gurin tura, ana wani waye. Ha, voilà, shi dan bariki ne kawai, voilà. Aka zo kuma aka sa kowa harkar diplomatie dole sai ka sa veste. Kai da culture kinka, ka rena culture kinka, ka rena culture kinka. Shine Allah saka ma da ministre des Affaires étrangères da alkhairi, Bakary Yaou Sangaré. Wata ran ina ji akwai wata ran wata magana ni a ina ne suka ya ce, eh, nos gens là, c'est comme ça et ils pensent que voilà kawai wai être gashi kamar sai ka sa wani veste, ka sa wani. Kun taba ganin Bakary Yaou Sangaré da wani veste ko da wani? C'est un diplomate, non? Kun taba ganin shi da veste? Kullun da al'ada shi yake. Shi yasa yake burge ni. Zai sha rigar shi, ya sha zanna bukarkin shi, shikenan. Wannan shine daga an gan shi an ga dan Niger. Voilà. Amma ka je ka sha ni veste, wannan sara za ga kawai dariya zai maka. Me za gwada mishi? Wani veste za gwada mishi? Sha shaddaka ko tissu irin ɗinkin mu na Hausawa, ka sha wannan kinka. Haka magabata da suke na Afirka in sun tayi ko Maison Blanche su Abubakar Tafawa Balewa, za su zo da zanna bukar ne ko da farar hularsu da jallabiyar su fara da kayan su na Hausa. Daga kagan su ka san Bahaushe ne. To mu kuma yanzu an koya mu a diplomatie, il faut mettre la veste. Donc voilà. Donc ya sha veste kin shi, ya sha el cravate kin shi, ko sha papillon kin shi da wani waye. Voilà, c'est un diplomate dan barki. Ah, tu sais, ana nuru lan yar da wani waye da renega kawai. To in kuka tayi nasaru dariya suke muku kawai. In kuka tayi ƙarshe ta suna ga wa'insu biran rama. Amma wallahi nasara, billahi lazi, anan gar da yar ciki nake sa ko juma'a ko ina in za mu tai ko Walmart na tahi. Kun san Walmart wanda suke kuke na Amurka ko kuma wanda suke na ai ba sun san ni bai. Eh, idi za mu tai ko mi za mu sha gar da yar cikin mu ne, mu sha tissu kin mu, mu sha shaddan mu, huloli na suna nan da zannal da baka da hwara da ja, duka za mu sa. Duk inda ka tai nasara il te respecte, iya kallon ka, "Wow, I like this." Eh mana, amma ka sa mishi wani vest wani waye, me zai kalle ka? To shine ya aka sa wani exigence ne, in kana aiki banki sai ka sha vest, in kana aiki wane ne affaires étrangères sai da vest. To duka wannan culture kin nasaru ne. Wannan ma ni dai vraiment je conseille que a wannan an saba dai da shi ne. Amma wallahi ka sha kayanka na gida, mi kare na al'adarka ne. Wannan bature ne ya tilasta ka wai l'école dole in zaka tahi wannan école ce ta diplomate, et voilà, il faut mettre donc ka sha veste et trois pièces. In wannan ne gashi da suna lauya kuma a zo a ɗauko maka wani gashi na rago a ce ka ɗora shi, voilà, magistrat ne, ka sha wata bakar riga kana wani waye waye. Magistrat kin ma ku hudda ku nemo kaya wanda daga an gani an san lauyan mu ne na Niger. Wannan duka na faranshi ne. Tun da mun ce refondation muke, duk wannan abin da ba namu ba ne, ba culture kin mu ba ne, ba al'adar mu ba, wallahi a tahi da su.
C'est très important abin da nake faɗi wa. A tahi da su. Lauya wani gashin rago, wani wane ne, voilà. To alkali, a yi irin na alkali, in ma rawani ne, in baka san rawani a ce ka zama dan gargajiya. Yanzu babu ruwanmu da Faranshi ma, abin da Faranshi ta kama mu na culture muna so mu tayi da shi, shi yasa muka rihe CCFN. To dan haka shi yasa duk mun kori wani abu na De Gaulle, shi yasa on a changé le nom na rue mu, muka sa namu, muka yi baptiser kinsu. To dan haka même les comportements, donc les comportements doivent changer même au sein de l'administration. Duka wannan ai arrogance, c'est la France. Si nos gens, les gashi da suna mutanen mu, ils sont arrogants, in ka tai gurin su menene? C'est l'esprit français qu'on a. In ka zo, hey monsieur, ouais, qu'est-ce que tu cherches? Da ka zo, duk ɗan Niger in ka gani an bashi wani ɗan ofis kin shi, to ka kiyaye shi. Daga an bashi wani ɗan matsayi ya fara daga katan hancin shi. Ka zo inda kutar ne, hey monsieur le docteur, ah non non non, j'ai pas ton temps, non, voilà. Ça, c'est l'esprit français. Les Français ne sont pas créatifs, ils sont arrogants, c'est des menteurs, c'est des gens qui ils veulent parler. In ka ɗauka ma Américains sun yi, tunda Américains ils ne sont pas aussi kamar arrogants, kamar irin na rena mutane, kamar irin Français, kamar surtout wanda suka yi coloniser su. Tunda nan shi ba Amurke, c'est un travailleur. Amurka bodo ne su, c'est des travailleurs. Amurkawa aiki suke, c'est des bosseurs. Les Français, c'est des grands paresseux, ils ne connaissent rien si c'est pas la gueule. Ba abin da suka sani sai gueule. To don haka wani zancen wani horon shi da wani mi da aƙida su ma da culture su duka sai mun tafi da su takaf, sai mun tafi da su. Ba shi ba yanzu ake réforme éducative, ba shi ba yanzu muke nan muke réappropriation kin culture kinmu da histoire kinmu. Me yasa shugaban kasa ba histoire muhimmanci? Me yasa shugaban kasa ya ba duka abubuwa na al'ada muhimmanci? Shi yasa yake kishin ƙasar, parce que ya san aibin da horon shi ta mumu, ya sani, ya fi kowa sanin aibin da horon shi ta mu. Shi yasa kullum in ya fito yake gaya mu irin, kullum in ya fito sai ya ka sabon abubuwa na sharri na horon shi. Dole ne makiyinka kullum a sama shi ne. Yanzu Iran suwa suke sama ƴaƴansu kiyayya? Kiyayyar Amurka, kiyayyar Isra'ila. Duk ɗan Iran in ya tashi, waye makiyinka? Zai ce Iran, zai ce Isra'il, zai ce America. Na rantsi da Allah, Iranian ka tambaye shi, yaro ɗan sattan san kan ya san ennemi kin shi, ya san ennemi kin shi. Ka tambaye shi son premier ennemi, zai ce Yahud, son deuxième ce Ameriki. Wannan c'est comme ça. To haka muke so matasan da za su tashi na Niger duka lakwal kin mu irin wannan wani lakwal na harkar wanda za a je a yi wani diplomasi da saura kayan ma a hudda, a samo kaya irin namu. Eh, a sa kawai sai ka sha veste ne zaka zama wani diplomate. Trois pièces shine diplomatie? A diplomatie, ka san yadda zaka iya négocier, ka san yadda zaka iya ka yi défendre kin ƙasar ka an kade wasu abubuwa, c'est ça la diplomatie. Ba trois pièces ba. Ka tahi da in kana so ragga ma, in ka zo nasara zai kalle ka ko wani ba abin da zai fito daga bakinka, yanda za ka yi ka yi défendre kin ƙasar ka, c'est ça la diplomatie. Yanda za ka yi ka yi tirer kin épingle du jeu de défendre l'intérêt de ton pays, wannan c'est ça la diplomatie. Donc voilà. To wannan wani zancen wani sai ka sha wani trois pièces za ka zama wani diplomate, mutanen mu. To ko kuma ka zo wani lauya ne, wani gashin rago da wani waye kaza kaza kaza, la cour waye waye, duk wannan. To don wannan duka Faranshi ce muke kwaikwayo. Kaga Faransa ya gani dariya zai maka, ce ku kun ce yanzu ku kun rabu da mu, amma gashi kuna duk wannan abin da muka renan ku ne, duk abin da muka rena ku ne da shi. Dan haka za mu kawo duka al'adarmu da culture mu da komai a cikin tahiyar al'amarin mu. Iran ta tafi da al'adar ta ba da rawani ba, su Ayatollah Khomeini gare su yanzu ba gashi ba sun buwaye Amurka. Mai rawanin wannan Ayatollah Khomeini shine wanda kuma zai ba da directive, ya ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi a tahi da mulki, a tahi a yi kaza, a yi kaza kaza kaza. Saboda révolution ce, kowa ya san aikin shi. Ana kashe Ali Khamenei, ya 80 personnes qui sont là, waɗanda ils sont aptes su riƙe ƙasar. To haka ake révolution. Les guides de la révolution, les gens waɗanda des visionnaires, to su ne cercle kin ne ake yi. A yi katanga, amma shugabannin katanga wanda kowa na bayanan akwai wani sun kai iri-irin shi, za a samu guda 10, guda kaza. To haka ne muke former. Yau a ce shugaban kasa Cani gashi nan, yau gobe bai nan, akwai wani wanda shi ma kamar Cani yake, an yi former shi, akwai wani, ainsi de suite. Haka ne ake révolution. To haka ake shirya kundin tsari da nace muna da doguwar tahiya fa. Wallahi muna on a un long chemin à parcourir. Ina da suke tsammani, wallahi ba a fara ba. Tun da yanzu pensée kin ma ban ga ba, ina yaushe muka fara pensée kin? Ya ne, wani irin kundi ne zamu yanzu na révolution? Wani irin tsari ne zamu yi na mulkin mu da zamu yi na ƙasa zuwa gaba? Ya za a yi?
Saboda 'ya'yanmu mu bar musu wani 'yan shema wanda ba za a samu rikici ba, wanda za a samu ci gaba, wanda za a samu ladabi, wanda ɗan Nijar zai tashi iya ganin kimar ɗan Nijar, yanda ɗan Nijar za a haɗa kansu, yanda kowane ɗan Nijar ya iya ba da rayuwar shi saboda ƙasar shi. Wayannan duka irin kundin tsari ne wanda za a tsatsara. To kaga ba irin wani conseil consultatif wani wancan wanda aka yi a zo a zamana a sha shayi a wani mi. No, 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 on va réformer les choses. Ko conseil consultatif kin zuwa gaba za a riƙa diba abubuwan da ya dace a kawo, a gyara, a tahi. To Allah kama mu, Allah taimake mu, Allah taimake mu. Da haka to wannan shine Macron kimi Donald Trump. Donald Trump da wannan mahaukacin wallahi yayi kaɗan. Allah, Niger ta mishi girma. Barantana ni Macron. To Allah sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To masha Allahu, Alhaji Dauda Tankama da Alhaji Isuhu Rabo, Allah saka da alkhairi. To kuma Allah ya kama mu, Allah ya taimaki ƙasar mu. Kamar yadda kuka ce, ai addu'o'i yanzu ana ta yin su. Yanzu ba goman ƙarshe ba ne na Ramadan. Ana ta sa addu'o'i. Duk wanda suke zagon ƙasa ma dige a cikin wannan tahiyar, in dai ba dan Allah suke yi ba, Allah zai tona asirin su ne. Addu'ar wannan ta san gidan kowa. Wa'annan annamimai da suke wai nema a kama hargitsi, wallahi ƙasar ga ba abin da zai samu ƙasar ga tamu, kuma su za su yi nadama, kuma sai sun yi inda na sani. Amma a lokacin nan aka ce ina sasere turotar. To don haka tun yanzu masu shiga taitayin su shiga taitayin su. Wannan shine mu kawai abin da muke jan hankalin mutane. Amma insha Allah muna gaya muku, wallahi ba za ku yi nasara ba. Eh, horon shi wannan sai yan non événement Union Européenne, in aka je jima kaɗan su ma kawai ni ba ni ji nake ma bisu Nijar kai. Ni wannan Union Européenne kin ji nake sun tahi ma tuni an kore su, dawowa suka sake yi ko menene? To gaskiya yanzu ma kamata a ɗauki matakai a gare su. Eh, ƙasar mu alhamdulillahi ta ɗauki tafarki na ci gaba. To waɗannan annamiman wataran duk in suna tare da mu ma za su din nemo waɗansu abubuwa su ta taɓa can a taɓa nan. Ba ku ga China ba lokacin da Mao ya zo da suka tashi revolution kin su, sai da suka rihe ƙasar ma. In mutane duniya tana so a ce mun zama on vit en autarcie, mais il y a des pays on peut collaborer avec eux, comme la Russie, comme l'Iran, comme les autres pays wanda muka san gashi. Mais les pays occidentaux là, irin wani Europe wannan da su Amurka da su waye wannan, dole a cikin tahiyar mu sai mu yi ƙoƙari mun ɗauki distance da su, dan mutane ne wanda har yanzu logiciel kin su iya nan. Marco Rubio haka ya ce, wannan sakaran secrétaire d'État kin namu, wannan dan Spanish kin wannan wanda ake cewa Marco Rubio iya nan, wanda shi ne yanzu da shi da Trump suke shegantakal wannan, da Lindsey Graham wannan dan kwayan nan, da Ted Cruz. Eh, waɗannan duk su ne wannan ciwon Amurka, kansarkin Amurka. Waɗannan mutanen da na zana muku wallahi su ne kansarkin Amurka: Donald Trump, Lindsey Graham, Ted Cruz, Marco Rubio, da wannan sakaran nan wannan Pete Hegseth kin nan, yaron wannan mai tattoo kin nan, shine secretary à la défense na Amurka, wanda da chroniqueur ne, chronique kin ma bai iya ba, ko animation kin bai iya ba, kawai kawo shi ne ake yi a Fox News da sahi ya zama na iya dan commentaire kin shi a nan. Iya MAGA, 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 make America great again, su ne suke tira Trump a bisa kan harkar wane ne, a je a kashe musulmi, a je a yi wane ne. Kawai abin da yake ko analyse kin bai iya ba, kawai zawa ne yake dai kawai iya ba mutane dariya, yan Charlot kawai dan dai supporter kin Donald Trump ne. Donald Trump ya ɗauko shi mishi minister à la défense. To wannan shine aka maida ta Ministry of War. Eh, wa Ministry of War saboda mi? Saboda Armageddon. Kamar yadda na ce muku, abin addini ne yanzu duka suke tafiya da shi. Ministry of War, Iran ya kamata kawai a kai ma Iran yaƙi. Trump election kishi saboda kai ma Iran yaƙi, Yahuda suka yi investir kin kuɗi, AIPAC suka ba da. Shi yasa na ce muku wai zancen Donald Trump wai kai ma Iran hari ma bai mata su ba, saboda in bai kai ma ba Iran hari dai, to mutuwar shi ce ta pepo ya yi sinye kin are da kin shi ne. Kuma Donald Trump, ka ku ga duk wannan tirshin da yake, ba wanda kai shi tsoro sai 'yan lashi. Na gaya muku, sai 'yan grand traitor. In kana neman traitor ka zo bisa kan Trump, ka kare. Da yawa a nan lokacin da suka ce kai dai ka tsani Trump, dan mi zan so irin su Trump? Dan mi zan so irin su Trump? Wanda ya san ne san aƙida ta, zan yi in so Trump? Makareci wanda Trump in yi magana ɗaya, duk maganar da za ta huto bakin Trump ƙarya ce. To ina amfanin makareci? Me zan yi da Trump? Wannan Trump, wa'annan irin wannan la'anannu ne mana na duniya, su ne dujallan duniya wa'annan.
To wannan Amurkawa da wani European da sauransu, mu ƙasashen mu na AES dole ne sai mun nisanci kanmu da su in dai muna so mu zauna lafiya. Duk yanda za su zo su ce za su taimaka mu, on n'a pas besoin, on n'a pas besoin de ça. Union Européenne, ni ban ga ma miye ma za su tsina namu a Niger a cikin halin da muke a yanzu. Abinci, komai da komai, matsala ta économie da saura da gare mu za ta huce insha Allah. Wannan gazoduc kin, me yasa ni nake ta lutter ai gazoduc kin wannan? A lokacin da nake fashin baki zancen gazoduc, akwai diya a lokacin nan ana dan hargitsi da Algeria, nawa suka hayo ni ba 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 ku kaza kaza. No, san bani irin tsinkaye na ba irin nasu ba ne, irin tsinkaye na ba irin nasu ba ne. Ni Niger kin ce a gabana, saboda ƙasar wannan tamu akwai opportunity da yawa da gare mu. Wallahi na rantse, opportunity da yawa. Kuma yau Allah ka mu shugabanni adalai, Allah ka mu shugaban kasa très courageux, wanda a tsaye ne ke saman kawahuwan shi, wanda duk inda ya ga wani abu na alheri na ƙasar nan sai ya nemo shi. To ya za a yi za mu tsaya mu yi wani European mi za su mu? Ba abin da za su mu. Wallahi wa'annan les European la ko su American ba za su taɓa ba zawa don su kama wani abu wanda zai sa mu ci gaba, babu. Da haka shine kullum nake jan hankalin ƙasashen AES, mu yi hankali da European kinan da American, mu yi hankali da su, mu yi hankali da su. Wannan shi kaɗai ne ni wannan kina in kyuci kina jan hankalin da nake. Wallahi ƙasashen wangana mu na AES, mu kiyaye da American da European, mu kiyaye da su. Ce ne sont pas des enfants de chœur. Sun faɗi a nan Amurka, sun faɗi, muna jin su, magana da suke yi a nan muna jin su. Za su zo kamar salim alim, na ji wasu na ah, maintenant voilà, les Américains, ils étaient partis, maintenant ah, sun zo sun yi ƙaramin murya sun dawo, wane ne kaza kaza, mutane suna murna. A'a, il faut faire attention. Mu muka san suwaye Amurkawa. Taw, Allah sa mu dace. Allah ya kare mu daga sharrin su.
Assalamu alaikum ahlar Riyadus Salihin. Professor mai fashin baki Alhaji Faffa. Ka san mo revolution kinnan mutane da yawa ba su san ba menene muhimmancin shi. Yanzu mu ka ganin da muke mai mutane da suke muna wata tuguma cewa wai kaga aka yi mu kullum muna goyon ba CNSP, kullum ba mu critique sai dai yaba muka yi. Nace ba ku gane komi, cikin revolution muke. Muna son mu ba tura mulkin mallaka baya. Yaushe za mu zuwa? Kuma ba mulkin adawa ba ne, bale in koma gehe in ce ina adawa da tahiya. Dama ai ana revolution rukunkuma ake a tahi, ba a faɗan cikin gida, faɗan ƙetare ake, a samu inci na ƙetare. Kuma ba zuwa ake ana denunciation ba, ana cewa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, kamar ina jiran 'yan ƙasa su kware maka baya ni in ɗauki wurin ka. Ba haka nan ba ne. Abin da ake yi, ko yaba inda adda kai wurin gyara, ku kawo shawara, wuri kaza yana son gyara, kuma gyara ake. Haka nan ne ake. Amma sai mu yanzu muna ciki sai mu koma ganga muna dénonce et condamne avec la dernière énergie, tan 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 tan, exige, condamne. A ba a haka nan, ba a haka nan, ba a haka nan. Ai ba yiwuwa a amai a lashe. Mu hito tun le 27. Muna lahiya ko?
Ana nan, amma dai Allah kiyaye yanzu tun da ana cikin.